Rayuwar duniya.
A mutumi na aka yi.
Ya ake ciki ne wai?
Kai, ka tabbatar fa layin nan fa ka kai amfani da wanda ke da rijista fa.
To kai an gaya ma ni gara ne?
Yawwa.
Haba da Allah, fita mana.
To ai ni baka san wani abu. Ka san ni kuɗin nan fa suna faɗowa. Kawai zan ɗaga zan bar ƙasar nan wallahi.
Na yanzu kana cewa zaka bar garin, ina zaka fasa?
Ah, wallahi Togo zan shiga.
Kai!
To zan zauna ne?
Gaskiya ne. To babu komai, ba mamaki daga baya sai in biyo ka.
Shine.
Yanzu kana ji?
A'a, hai.
Ah, Kali boy!
Kali boy.
Ya ne? Ah, ya na gida, wannan gida na ya
Maza,
Ya ne?
ne? Ya gari?
maza, maza.
Kwana biyu.
Wai ina ka shiga ne?
Ya aka such boy,
Na gode.
Ya ne?
such boy.
Kana jin daɗin ka, kana jin daɗin
Ina yin ka.
Eh, ga kuma happy boy.
ka. Eh, kana jin daɗin ka Kali boy, kana jin daɗin ka.
To ya ne? Allah ya biya.
Normal wallahi.
Eh, kana jin ɗiri ya ne?
To ya kai? Abin nan fa na fa makota.
Eh. A haba.
A
Ah, wa kana nufin waƙan nan?
ai mana.
Da Allah. To no, aka ce eh akwai cartoon dance kenan.
Na gaya ma na gida na eh.
Wayo, ka bari kawai.
Na gode, to dan bugo mana ita mana.
Allah mutumina. So nake yi, ka gane ko?
Eh mana. Eh.
Akwai abubuwan ma da muke making arranging ɗinsu saboda make me.
Eh.
So akwai wani gaye a can New York da yake so zan je zan masa performance.
Ah.
So wannan performance ɗin a wata unguwa Sirin Lere a New York ɗin take ita Sirin Lere ɗin.
Ka ce hannu yau za mu shiga. Ka ce akwai bura uwa kenan.
Ya ji mutumin lamba.
Billahi lazi ina gaya ma.
To ɗan rera mana ita mu mana. Ah, dala ɗan dakata, ɗan dakata, ɗan dakata. Dala ɗaya.
Wannan duk salon waƙa ce?
Ah. Ah. Kaga, dala dakata. Ka san menene? Da ma barin wannan sana'ar ta kai koma wasa da maciji. Kaga da yan mun fi cin moriyarta.
Lamba.
Kawai da can kawai koma kaɗan ne ka kama yi. Wannan ya fi maka wannan alheri mana.
To ai na ga yana wani tsalle-tsalle ne na ga wanda zai tayi sama.
To ai shi ne daga eh kace mai harba bindiga wai haka ake waƙa ne.
Ai.
Na fa ce ba za ka iya ba, kace za ka iya.
Ka gane?
Kali boy na gidana.
Kawai kai amfani da shawarar da ya bayar kawai ya fi kyau da wasa da biri.
Aje abai ai ya kule ba. Eh ba dan wasa nake wai.
Eh mana, eh.
Kakka damu. Yanzu ita waƙa bai wace.
Zaituna.
Na'am.
Hakin tashi ne?
Eh, na tashi.
Ok. To yanzu kin san me za a yi? Ki ɗan ƙara min lokaci kaɗan a dawo min da mota ta yau ma kin ga sai in kai ki gida ko?
A'a, ka bar shi. Kwanaki ma da ka kai ni baka san matsalan da na fuskanta ba a sanadiyan haka.
A gidan? Ok, no wahala. To ga wannan.
Wannan na menene?
Ah, ki sha ice cream mana.
A'a, ni ai bana shan ice cream.
Ai dama na sani. Ba iya na shan ice cream ɗin na baki ba. In kika siya, ɗan raguwar da ya raguwa sai ki amfanin da zaki da shi ko?
A'a, yayi yawa, za a yi min faɗa a gida.
Amma dai kin san babu kyau mai da hannun kyauta baya, halin sheɗan ne fa.
A'a, sun yi yawa.
Ok.
Ban san.
To na rage wannan. Wannan kan sai ki karɓa.
Duk da haka dai sun yi yawa.
A'a Zaituna, ɗan wannan ɗin ba yawa fa. Karɓi. Yawwa, ko ke fa?
An gode.
Tam, ki gaida mama.
To za ta ji.
To, malalaciya, zan fita. Saura kuma idan na fita, ki tashi ki ɗara daga gurin nan. Ki zauna inda na tafi na barki har in dawo, kada ki sake ki ɗara daga nan gurin. Idan kuma kika sake kika ɗara ko, to idan na dawo sai kin tantance kiɗa da karatu.
Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yo ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya ƙazanta.
La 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 la.
Duniya.
Mutumina, albishirinka.
Ai gora kai mannan fu ɗan gidanku ba. A na ga jawwala mai apple taffa.
Alƙawarin da na yi gashi nan na cika, ta Batula ce.
Kai, tuna ban taɓa jin ina ƙaunar ka ba sai yau. Salamu alaikum. Kai dan uwa, ka fadda ni kunya.
Ya ganta?
Ina godiya sosai. Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
Yanzu cike ladan ka za kai. Ka tafi ka je ka kai wa Batula.
Nan.
Ni zan tafi gida, ka san sabgar sa ranan nan. Ita ce ta sa nan na zauna da nake kasa. Ka tafi yanzu ka warware ni, dawa tu nake jira a kammala in wanke.
Ok.
Yanzu ka tafi ka kai mata.
Ba ta kawai kai tsaye.
Yanzu nan ka wuce ni ma in tafi gida.
To ba damuwa, ka gaishe da mama.
Ta.
Wai yanzu saboda Allah shikenan mutum ba zai taɓa ɗan samun abu mai ɗan gishiri gishiri ya saka a bakin shi ya ci ba. Sai dai mutum ya zauna baki dalam.
Yawwa.
Aba, gaskiya wannan likitan ya cuce ni wallahi.
Salamu alaikum. A'a. Ke kaɗai kike ta faman sambatu?
Amin wa alaikum assalam. Malam, tsuntuwa kayo ne?
Hmm? Kamar ya?
Na ganka da leda ne.
Eh.
Bismillah. Yau, haba, ko da na ji. Ni ka siyo mawa?
A'a, a'a, na siyo wa kaina dai. Kin manta abin da likita ya ce?
Haba malam.
Ba cin gishiri, ba cin maiƙo.
To amma malam ai ba za a bar daɗi dan wuya ba. Fi sabilillahi. Yanzu ina ganin nama amma a ce ba za a bani in ci ba?
Ni da ba zan yi wannan kasassaɓar ba. Haka kawai ga abin da likita ya ce ba gishiri ba maiƙo sannan in baki ki ci kuma ki sake ɓingirewa. Ba da ni ba.
Wallahi tallahi malam wannan mugunta ce, na rantsi da Allah.
Ba da ni ba.
Wallahi da ka san ba zan ci ba kai ma, wallahi da ka san zan ci ba za ka kawo shi gidan nan ba. Shi ne ka ɗauko ka kawo min shi ka ce kuma ba zan malam ka bani in ci naman nan.
Ki bari mana, lafiyar ki ake duba miki.
Allah ya kawo min Ibrahim wallahi zai siyo min ko rago nake so in ci.
Ko giwa zai siyo miki in dai ina nan ba za ki ci ba.
Tunda likita ne ya ba da umarni. Soyayya ba muke nuna miki, ba wai ki ba ne.
Wallahi wannan ba so ba ne ba, duk abin da za a ce ba za ka ci nama ba, wallahi ba a san ka.
To kin fi so ki ciki kwanta kuma kina abun nan?
Ko ban ci ba ko na ci sai na mutu, ba dai mutuwa ake yi wa ba. Ni ku bar ni in ci in mutum, wallahi wallahi ba nan ka bar ni in ci in mutum.
To a'a, mu ba mu bari mana.
Batula, Batula, Batula Roja.
Ya kake?
Ke, ya na ganki duk wani iri ne. Ni fa bana so in dinka ganin ki a cikin yanayi irin wannan wallahi.
Wallahi ni duk gabaki ɗaya ma a tsorace nake yanzu.
Ke da Allah, wani irin tsoro? Kin san wani abu? Duk bayanai yana dawowa kunne na yau ga nan na zo ko me sai na miki maganin shi zan bar ƙofar gidan nan. Kakki wani damu.
Wannan guguwar idan ta taso ba za ta iya kashe ni.
Ha ba Batula, ni ɗin kwaɗan Alaji fa.
Ga ma guguwar nan.
Wai wannan ce guguwar dama da ake ta maganar yake ta ban labari?
To sarkin yaye yaye, shi kuma wannan ɗin a ina aka yayo shi?
Ki da Allah malama tsaya. Ba a nuna min yatsa.
Kai waye kai da ba za a nuna kai da ɗan yatsa ba? Yanzu haka ma daga gidan daga sakatiri ma ka kwato.
Ƙwarai kuwa. Daga can na ƙwato. Duk abin da kike yana dawowa kunne na akan marainiyar yarinyar nan. Yau na zo ne da wannan lamarin hun ga Batula riƙe min.
Jadda, ka mun bayani mana me ya faru Jadda? Jadda, ka mun bayani mana. Me ya faru?
An sace ta.
Wa?
Habiban.
Ha ah, yaya Habiba?
Wallahi an ɗauke ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi sun ɗauke Habiba. Kuma sun ce nan da kwana 2 idan ba a kai miliyan 10 ba za su faɗin da za a je a ɗaugawar Habiba.
Nawa?
Miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh, miliyan 10.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wallahi miliyan 10.
Shikenan sun ɗauke yaya Habiba.
Yan dan Allah dan Annabi, ko gidan nan aka sayar dan girman Allah zai miliyan 10? Kuma ko da ni aka hada za mu miliyan 10 saboda manzon Allah, saboda Allah, saboda girman Allah ki duba ba gani. Amarya, relax.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo yaya Habiba, wayyo yaya Habiba, wayyo.
Amarya, please relax.
A gaskiya mutumin nan yana ƙaunar ka.
Me ya gani ba ma ka san me ici ba, daga 1,000 zuwa miliyan 10 zai kashe su a saka ranar nan.
Masha Allah.
To kai yanzu ya kake so?
Me nake so? Buƙatar majiya da sallah.
Gaskiya ne.
Ni a sa rana.
Eh to ai sai a sa wata 2 ai ko?
Kai, wata 2 kwana 60 kenan.
Eh.
A haba, sai mun baje kafin lokacin. A ni ban wada ba.
To kai yaushe kake so a sa?
Ni ko jibi aka sa tawa daga sassa.
Abin ya zama hauka kenan.
Jibi Ibrahim.
Abin ya zama hauka kenan.
A'a, menene aure ba kuɗi ne.
A ai aure ba a masa gaggawa, ba a masa gaggawa, mu ba a hankali.
Kuma akwai kuɗi.
To banda abun sama, su ma iyayen yarinya na ai suna da haƙƙi ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ɗaya ka ji mutumina, ɗaya ka ji nawa. Ni yanzu na daina ma gaddama, na daina maka taurin kai. Ba mu ƙara samun matsala. Ina so in haifi ɗani ma i zama irina. Wato ba zan daɗe maka gaddama ba.
Haka nake so.
Yauwa, yanzu na ban maka wuƙa da nama.
To yanzu kai magana.
Shi ne.
Shi aure ka gane mu ba mu da ikon mu yanke. Dole sai mun je mun samu shi Malam Sambo, su ma suna da hakki. Abin da aka tsaya aka tsayar to shine da shi za mu yi aiki.
Shi ne. Gaskiya.
To yanzu dai a yadda za a yi, zan je in siyo maka rafai da yagwat, in sai maka biredin sa, in sai maka hadda shawarma a askirim.
Yaro ya fara shirya.
Ka ga baki.
Za a kawo maka.
Dama a shirye yake.
Ke ma zan kawo maki sa zo ki ci. Naki ibi yawa, kar ki ba shi kaso mai yawa.
To me da munafunci? Kun ga abin wato ba ni ba.
A'a, a'a, uwa Allah ka san Allah ya ce uwa. Kakka damu, nawa kakka damu. Daina faɗa. Zan siyo ma irin wannan tabarma.
Wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro.
Zan siyo maka. Sai ma sabon ɗinki.
Ai maganinka Ibrahim ɗin.
Wallahi maganin ka Ibrahim din malam. Ai albarka ne kullun zunduba maka ita nake Ibrahim.
Allah ya maka albarka.
Kullun sa maka nake.
Alhamdulillah.
Annabi ne.
Allahu akbar.
Annabi ne yake bala sai na sani kuma ni shi ne zan yi wa.
Ibrahim ɗina haba.
Wato ɗan nan naki ba in yayi wani sa'in in yayi wani iya shegen sai in ji wani abu ya zo min. Amma kuma idan ya tunkuɗa wani abun kirki na alheri kuma sai in ji zuciyata ta washe.
To ai ni kullun abin alherin shi nake kallo.
To Allah ya sa dai shari'a ce ta zo.
Wallahi malam. A'a shirya da man Allah ya kawo ta ma.
Alhamdulillah.
Ibrahim tun yaushe kullun kana ganin sai begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
To hakan ai wannan daidai ne, gaskiya ne, kuma mai san manzo Allah ba zai taɓe ba.
Wallahi alhamdulillah. A akwai san manzon Allah, akwai san manzon Allah. To ai jinin mu ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, alhamdulillah. Ai muka kan mu san manzo Allah. To yanzu zan yi ƙoƙarin ga shi Malam Samban sai mu tattauna mu ga me ya kamata a yi.
Allah ya ba mu. To hakan yayi daidai, hakan yayi daidai malam.
Zaituna ba kya jin magana ko? Duk abin da za a gaya miki sai ki biris kamar baki ji ba.
Me kuma na yi?
Ka ga Mustapha? Ka ganka? Akwai son zunguro sama da karafa.
Ba haka ba ne ba inna.
To.
Ya kamata ko me za a yi a dinga yin taka tsantsan.
To ai gani ne ba roƙonsa fa ta yi ba. Shi ya ra'ayi yayi niyya ya mata alkhairi ya ɗauki kuɗin nan ya bata. Roƙonsa ta yi ko roƙonsa kika Zaituna? To ka ji?
Yaron nan bai da kirki inna. Baya ganin kowa da gashin arziki. Kuma in baki manta ba ki duba fa kwanakin bayan nan fa. Kama ta ya isa ta a gaba idan ga duka ya maida ta kamar jaka. Kuma yau ya dawo ice zai zo ya wanke wannan taban. In ya kamata a ce mu dinga dubawa.
Ni ban manta ba, kai ma baka manta ba a matsayina na uwa wacce na haife ku. Ya za a yi na manta? Kai ma fa baka mance ba, bare ni mahaifiyarku. Na san kurakure ne ya aikata su. Amma kuma idan ya yi abin yabo, abin a yaba masa, dole ne a yaba masa.
Gaskiya ni ban ga abin da za a yaba masa ba gabaki ɗaya a duk abin da yake a cikin gidan nan.
To ni na gani.
Amma in na fahimce ki kamar kina mara mata baya akan abin da take akai a yanzu.
A'a, ba wani zancen mara mata baya. Ya kamata ka kyautata wa 'yar uwarka zato, shi ma ka yi masa kyakkyawan zato, shi ne mutum ya zama mutum nagari. Ka san mai yafiya, da kuma dole a yaba masa. Ga wannan kuɗin, ka je ka yi mana cefane. Duk wani abu da ka san ba mu da shi a gidan nan tunda ka sani, ka so mana shi kayan abinci ka kawo mana.
Wa ni inna wannan kuɗin sun haramta a gare ni wallahi. Kar ku ci wannan kuɗin, ina da kuɗi a wajena da zan je su mana abin da muke buƙata a kasuwa ko menene, amma wannan kuɗi ni ba zan ci wannan kuɗin ba. Kuma ba na fata ku ci wannan kuɗin domin wannan kuɗin sun haramta a gare ni inna.
Mustapha, kana so ka haramta kuɗin ne? Kana so ka mai da kuɗin fa ya zama haramin? Allah ya halatta mana ya ba mu, ba roƙonsa muka yi ba, ba mola muka yi masa ba, ba bibiyarsa muka yi ba mu ba, ra'ayinsa ne shi ya ga dama ya yi niyya, ya ga yana da niyyan ya yi alkhairi. Ta iya yiwuwa kurakuransa na baya yake so ya gyara, shi yasa ɗauki kuɗin nan ya ba mu don ya wanke mana zuciyarmu mu samu sanyi. Amma sai ka haramta mana abin da Allah ya halatta mana, rabonmu ne fa, Allah ne fa ya ba mu. Mutum baya karɓan abin da ba nasa ba. Idan kaga mutum ya samu fucika, to Allah ya nufa nasa ne, lokaci ne yayi da Allah ya nufa mu karɓi rabonmu. Don haka karɓa ka je ka mana cefa ne, idan ba za ka yi ba, daman bai zama dole ba. Idan mun yi abinci mu baka, ma dafa mu mu ci, ko Zaituna? To ai shikenan, daman kai namiji ne, bai zama lalle akan mu baka abinci ba, kai ya kamata ka ba.
Miliyan 10? To ina ni zan samu miliyan 10? Har ina mutanen da za ka kama ma ka samu naira miliyan 10 a jikinsu.
Ok, to ba damuwa, ba damuwa. Da ɗaya.
Miliyan 10.
Kamar ya miliyan 10 kamar wanda ya samu taɓuwa a ƙwaƙwalwa.
To ai ƙwaƙwalwa ta ne ta samu taɓuwa. Kai in ana magana miliyan 10 ba dole ƙwaƙwalwa ta taɓu ba.
To wani irin taɓuwa kenan?
Ni ba za ka ji a bakina ba.
Muna station na ji kamar an ce matarka ta ɓata ko?
Ƙwarai kuwa.
To in dai ina akan daidai akan tunanina, ina tunani miliyan 10 nan da kake magana a kai yana da alaƙa akan wannan tunanin da kake.
Gaskiya ne.
To shikenan, ina tunani idan ka faɗa mun ta haka ne zan iya taimaka maka.
Kai ta haka za ka taimaka min da miliyan 10?
To in har za ka taimaka, ka taimaka.
Ko ban taimake ka da miliyan 10 ba, ina tunani akwai abin da zan yi in taimake ka.
To ka gwada.
To shikenan, ba damuwa.
Miliyan 10.
Alo?
Haba, ni fa bari ka ji in gaya muku. Da kuna cikin waɗanda na ɗauke su a cikin manya-manyan aminai na waɗanda kuma duk duniya suke ƙaunata. Sai na tsaya sai na fuskanci ashe ba haka ba ne. Ashe makiyana nake tare da su, shi isa ni yanzu haka ma wallahi duk delete all ɗin ku zan yi.
Kai wai kai daga gaya ma gaskiya kawai sai abu ya zama faɗa. Kai matsala ta da kai kenan, saurin hawa hawa da Allah.
Kai ka ji fa. Kana ji Halifa? Da Allah dan Annabi Khalifa, maganar waƙan nan da Allah ka aje ta a gefe kawai da Allah.
Idan na ajiye zancen waƙa a gefe, sai ka gaya min zancen me kake so in ɗauko.
Kaga, dan na san me matsalar, yanzu zan yi maganinta. Miƙa mai wannan, zan baka mahaɗinta yanzu nan. Ai kakka bari kanka ya kulle.
Kakka bari kanka ya kulle. Kana ni mana surutu a kai.
Ana gaya ma harka kai.
Kai, kaga, wai kana nufin in na ɗan gaya ɗata, wai da na ɗan faifaya kawai zan ji abun nan wai?
In ka samu ƙaran ɗaura ta ka faifaya ta, za ka ji shiru. Saboda haka yanzu bari in baka iya mahaɗinta. Ka gane ai. Komai za ka ji ya tafi successful.
Da ka ganni nan ina son birni kuma ina son ƙauye, ko ba haka ba ne?
To ai waƙan nan na gaya ma an ka ɗaura wannan za ka ji kanka ya tafi successful, za ka ji shiru.
Allah mutumina. Wai kana nufin wai in na ɗan gaya ɗata wannan wai zan ji wai zan faifaya?
Ka samu
Gaya mai dai.
Ina zuwa.
Salamu alaikum Alhaji.
Alhaji, ina gajiya.
Ina gajiya.
Kuna lafiya?
Ya gida?
Lafiya kalau.
Wato Alhaji, ai gani ne ba zan iya yi maka waya ba gaskiya. Shi yasa na ce bari in tako in zo da kaina.
Gaskiya ne. Yo ai da waya kayo ma.
A haba Alhaji, ai ka wuce haka. Ka wuce in yi maka waya.
Allahu akbar, gaskiya ne.
Wato Alhaji, Akwai wasu abubuwa ne da suke tasowa wanda a gaskiya a yanzu ina matuƙar jin nauyi da kunyar in gaya maka.
No. Haba Alhaji, yanzu tsakanin ni da kai har akwai wani abu da zaka faɗa min ya zama kace mun kana jin kunya?
Wallahi Alhaji, abin ne wato yana da nauyi. Ka san al'amura na rayuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi ne yasa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To amma dai wato abin da yake faruwa Alhaji shine ka san mun sa rana,
Gaskiya ne.
ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To maganar shine ina son mu ƙara lokaci.
Ko a ƙara lokacin?
Eh, maganar sa rana ba?
To, Alhaji, shi rana irin wannan ai dama duk inda muke sawa ɗin ma. Ai dai lamari ne na Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Eh, duk abin da kaga ya faru to ai lamari ne na Ubangiji.
Gaskiya ne.
Eh, to saboda haka sai mu fawwala wa Allah komi.
To haka yayi.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, to wannan shine kawai yasa.
Eh, eh, ba komi wallahi.
Wallahi ka san al'amura irin waɗannan idan suka taso tunda mun sa rana aya ba ƙaramin bana son a ce an yi karanta daga ɓangare na.
Ha ba. Gaskiya ne.
Wannan shine dalilin da yasa.
Gaskiya ne. A ba komi wallahi.
Eh, to shikenan, to godiya nake Alhaji, na gode, na gode.
Ba komi. Ba komi. Yanzu dai sai dai mu samu wani lokaci da za mu zo mu zauna ni da kai sai mu sake sa.
Yauwa, good. Sai mu zauna sai mu sake ganin me ya kamata mu yi.
Eh, wannan shine.
Ƙwarai da gaske.
Eh, wannan babu komi.
To Alhaji, godiya nake.
Ba ni ke da godiya.
Na gode sosai.
A ni ke da godiya.
Na gode, na gode.
A na gode, na gode, na gode.
Allah saka da alheri. A gaishe da mutanen gidan.
A za su jin Allah yadda. Ni ma a faɗa mata a ba komi wallahi.
A gaishe da su da Allah a ba su haƙuri. Ka san na kwana biyu ban shiga ba.
Allah gaskiya ne.
To na gode.
Eh, na gode. Allah ya kiyaye hanya. Allahu akbar. Allahu akbar.
Abin da kai ka kyauta.
Abba, yanzu kuma me na yi? Abba, don Allah yanzu duk abin da na yi ban kyauta ba kenan?
To in dai har baka so a daina ganin rashin kyautawarka, ya kamata ka gyara halinka.
Abba, ni fa ina ganin hakan da na yi shi ne daidai fa.
A dama kai abin arziki bai taɓa haɗa hanya da kai ba. Yanzu a ƙarshe dole sai da ka sa na rashin daraja.
Me kai, Abba?
Na je na sami Alhaji Musa Baban yarinyar nan. Ce a fasa auren nan.
Dan Allah Abba. Alhamdulillah, Allah na gode ma. Abba na gode, na gode. Allah ya ƙara gina.
Anas.
Na'am Abba.
Anya kuwa. Lalle Anas, sai na kai ka asibitin mahaukata. Domin ina tunanin cewar kana da personality disorder.
Abba, I'm okay wallahi. Ni dai Abba na gode.
Anas, ba daidai kake ba.
Wallahi, wallahi, wallahi Abba daidai nake. Allah ya ƙara arziki Abba, na gode.
Hello, Amin. Wallahi lafiya lau, alhamdulillah, ya kake? Safiya ce ta zo gidanku? Lallai Amin, to alama reshi a yaman juya da mujiya kenan. To me matsalar? To wai Amin, anya ko daga Lagos ɗin baka taho da wani laƙani ba da ka bayar nan ta shanye? Laƙanin da ta shanye ka siya zuciyarta gabaki ɗaya. Wallahi Amin, ba ka wani abin ne yake bani mamaki magana da kake gaya min. Haka ne. What? Amin, me kake faɗa haka? Da Amin, wallahi akwai matsala babba ba ma ƙarama ba. To Amin, me zaka je yi gidan? Amin, kana hauka ne? Baka da hankali? Aikin banza, aikin wofi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na kwana Hajiya.
An tashi lafiya. Yanzu ke wannan lokacin ya kamata ki zo aiki?
Hajiya, na ga kamar ban makara ba.
Eh, haka za ki ce. Ke kwata-kwata na lura ko kuɗin da ake biyan ki ya fi aikin da kike yi a gidan nan. Amma bara ki ji, bayan goge-goge da wanke-wanke da share-share da kike yi a gidan nan, daga yau duk motocin gidan nan ke za ki rinka wanke su. Kina ji na?
Eh.
Tashi ki je ki aiki.
Da fatan dai kai ba koya ma halayen wa'ancan ba ko?
Wallahi ɗauka ne sirri zami abin arziki za a gaya min. Ni ba a koya wa ido bacci. Ta abin da kaga na yi da shi na zo. Kasuwa ce. Ko yanzu aka yanzu yanzu za a kare. Eh, ka lere da kyau ni ne. Eh, ni za ka lallaba wani ba a koya ma. Waye zai koya? Kamar ni.
Kuma wallahi kai wasa. Wallahi akan ka zai fara.
A dai ba dai kanka, ni na fi ƙarfin ku. Ni ka isa ka isa ka isa ka kwabe min wando?
Ni kake ga ina zuwa kai, ni kake ga na ni zan kai dan banza ka din kai din mai kwabe ma ando me kai waye kai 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 hankali da ni.
A to ka isa kai waye kai waye kai? You are you if you rain Min wayo awul.
Okay, to shikenan. Okay, shikenan. Dan taba me. Dan taba me.
Oga Jagwa.
Dan taba me.
Oga Jagwa. Wayannan ka san fa. Kana ji na?
Za ka ci gaba da taba ni ka taba ni.
Oga Jagwa.
A'a.
Oga Jagwa. Kana ji? Wayannan su fa dama wancan ba dama ba haka haka ne ba.
Dan taba me.
Wannan Dama ka san fa ne shi haka haka ne ba.
Okay. Kai kana da laifi. Kana ganin gaba ɗaya ana ɗaukan budurwa na masoyiyata a mota. Amma kwata-kwata ka ka nuna kishi na?
Zaituna kenan.
Zaituna.
Jagwa. Wannan abin na riga na ja mata kunne sosai kuma ba ta sake ba. Domin kai muke so, kai za mu bawa.
Me lemo! Zo me lemo, zo mu ya kuɗin mu da muka san wahalar mu.
Kai, ya biya ka, kar ka zo da mu mana rigima, ya biya ka.
An sha a sa'a.
Kai ma Allah ne ci da kai. Ka san mu nema muke muti, ba irin su waye ba da suke nema an rasa ina neman yake.
Ungo Kadiri baya bani ai. Idris baya bani. Oga Jagwa ya bani.
Yawa.
Mu tattala arzikin mu da Allah ka ji.
Ikon Allah.
Baka da 50.
Allah ya raba bawa da wahala.
Ka bari mu tattala, za a ji zan baka.
Wannan da gani ba saba sha ba. Ya biyo gashi
nan. Ƙauyawa bane ba? Ai ƙauyawa ne.
Wancan ba motar Ba motar da tuna ba wancan.
Allah dan san mun.
Wancan ba motar.
Kai, Allah ya yaro albarka. Ki duba ki ga waya dan Allah. Kai, na ji daɗin wannan abu. Duba ki gani mana.
A'a, me ya zafi? Wai ita wannan waye ita ce wacce Roja ya kawo Batula?
Ita ce mana.
Kuma ka bari ta ansa? Alhalin ka san wane ne Roja? Yanzu haka ma wani ya make ya ansa ya kawo mata?
Ke, bari in gaya miki in ke baki sani ba. Wannan wayar ɗan Alhaji ne ya sayo wa Batula dalilin Roja. Saboda yadda alaƙar su take. Kuma sannan idan Roja ya sayo Batula wannan wayar, menene abin tashin hankali? Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci ba matarsa ce. Dan ya mata wannan wani abu ne? Ni ba na son irin wannan abun. Da Allah ki duba ki gani.
A'a, me ya zafi? Wannan wayar ita ce wacce zaka ji kuɗin ta ɗaruruwa ne ba na wasa ba.
Ƙwarai kuwa. Saboda haka yanzu wannan waya so nake ki aje ta. Ki ajiye wa Batula, idan Batula ta zo sai ki bata.
A'a, wallahi ba zan riƙe wannan wayar ba. Ni dai da hannuna ba zan iya riƙe taɓa ta ma, ni tsoron ta ma nake ji.
Ita wannan wayar?
Wannan wayar ta ɗaruruwan kuɗi, ni in riƙe ta da hannuna?
Ko ɗan salfi ki mana.
A'a. Wannan ka ɗauko hanyar lalata ‘yarka ne da kanka.
Akan wayar da mijinta ya sai mata? Shine ɓata yaro? Da Allah ki daina irin wannan magana. Ki riƙa sa albarka a cikin abu. In gwada Allah ki ko salfi ki.
Sai ka ce wata budurwa? A'a.
To alhamdulillah.
Wannan waya ka kai ta ɗaki ka ajiye. Idan ta dawo ka ɗauka da hannunka ka bata, amma ni hannuna ba zai iya riƙe wannan waya ba dan ni tsoron ta ma nake ji.
Mu ba ma tsoronta. Kuma ba ma cikin iyayen da suke bin hanyar da za su ɓata 'ya'yansu. Kuma ke ina son in gaya miki, kina kaucewa maganar ma'aiki ba. Ya kamata duk magana da zaki yi ki faɗi alkhairi in zaki iya, in kuma zaki faɗi alheri ba to ki ja bakin ki shiru kurum. Ba in an zo da abu ki ta surutu ki ta ɓaɓatu ba, wannan hassada ce. Kuma hassada cin manyan ayyuka na kirki take kamar wuta yadda take cin karmami. Man an zo da abu sai kin tsaya kina surutu.
Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yo ka sanya Allah.
Wallahi in dai ina cikin gidan nan, Batula ba ta isa ta riƙe wannan wayar ba.
Wai me yake cewa ne?
A'a, ba magana nake ba.
Mai mugunta duniya ya ƙazanta. Duniya duk rintsi duk wahala koma ga Allah.
A Larabawa.
Ka kula da sallah.
Larabawan aiki.
Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake zaunawa.
Alkaniyatu ma'ul kali alɗanɗagoro. Larabawa, Allah ya ƙara zumunci. A to ba damuwa Laraba. Eh. Just a minute, ina zuwa da Allah Laraba. Aha.
Ina wuni?
Zaituna, Zaituna. Ni fa in za ki gaishe ni ko durƙusa nan ba na so Zaituna.
Na'am.
Ba na so.
Haka aka koya min a gida.
Eh, a kuma an koya miki wallahi tarbiyya mai kyau. Wallahi tarbiyya mai kyau. Ya aka yi Zaituna?
Dama makullin motan ka ne za ka bayar?
Eh.
Zan je in wanke motan.
Wankin mota kuma? Ai na ga baya cikin jadawalin aikinki a gidan nan ko?
Hajiya ce ta ƙara min da shi a yau.
Hajiyan ce ta ƙara miki da wankin mota? A Zaituna ki ce an ƙara mana aiki. To bari in zagayo in zo mu je mu wanke.
A'a. Dan Allah ka bar shi, ni zan yi.
In dai ba zan yi ba to ki ma ba za ki ba.
Idan har ban yi ba Hajiya za ta yi min faɗa.
A kar ki damu. Zan yi mata magana. Kin ji? Kin daina wani wankin mota a gidan nan. Kin ji Zaituna? Na ji gidan ya biɗaɗe da ƙanshi. Me kike dafa mana ne? Dan daga jin wannan hannunki ne girkin nan. Me kike dafa?
Shinkafa ce.
A zubo min da wuri. Wallahi duka na take, a zubo min.
To.
Allah ya ba da sa. Larabawa ina jin ka. Ma'ul kaliyatu.
Kuɗin abincin ka daɗe da ƙarewa ko ka zo ka biya wani ne?
Kai, Tima kenan. To ai ni kuɗi ba matsala ta ba ne ba.
Mito mice ce matsalar ka?
Ke ce matsala ta.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu sai ka fara bani kuɗin. Sai mu maganar da za mu yi daga baya.
A? Ciniki ya faɗa kenan? Kai, kwacar Kaduna. Kin ganki?
Kai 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 kai. Ah ah. Alhamdulillah. A'a. Ah, daga ina kike?
Ni da Anti Safiya ne mun je gidan Anti Fa'iza mun duba ta, ba ta da lafiya.
To ya jikin nata?
Jiki da sauƙi.
To ina ta kuma ita Safiyar?
Tana waje ita da wani. Ta ce mun ma wanda za ta aura ne.
Ita da wani?
Eh.
Anas ne?
A'a, ba Anas ba ne.
To wane ne?
Wallahi ban san shi ba ne ma.
Ba ki san shi ba.
Eh, ta ce dai shi ne wanda za ta aura.
Ina jin ki.
To shikenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. To a yanzu ina ganin kawai sai a yi magana sa rana ko?
Sa rana kuma? Da wuri haka?
Ƙwarai kuwa. A to me ake jira? Ai da wuri-wuri ake cewa ake menene magana Hausawa kada irin shahon nan na 'yan zamani wani ya zo ya sura minki. Ai gara ai duk abin da za a yi ya kamata a yi. Ina ganin abin da za a yi yanzu ki turo min namba account ɗinki.
To shikenan. Insha Allahu zan tura maka.
To masha Allah.
Ko da ta WhatsApp ne sai in tura maka.
Eh yayi. Amma kar ki ƙoro fa ki turo sosai kuma ni na san me zan yi.
To shikenan.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta.
Yaro na, me ya faru na gan fuskan ranka a ɓaci?
Ba komai.
Haba kai kuwa. Ka ɗan saki fuskan ka mana kai walwala. To ai wannan yaƙe kake min ai. Shikenan na gane. Ka faɗa min me ke damunka.
Ba komai fa.
A'a. Ko kuɗi ne baka da shi?
A ina da kuɗi mama.
To ɓacin ran na menene?
Normal fa ba komai mama.
A'a. Ka saki ranka ka faɗa min me yake damunka.
Eh gaskiya mama akwai.
Mhm.
Na ga wai za ta yi wankin mota. To mama a daina ba ta wankin motocin nan kan ma ta fara. Saboda wankin hannu mama yana lalata motoci fa.
To ai gani ne kuɗin da ake bata yana da yawa ne, shi sa na ce a daina kai motan kawosh, gwara ita ta wanke.
To mama in kuɗin da ake ba ta yi yawa ai bai kai kuɗin lalata fentin da za ta yi kuma a je a canjo gyara ba.
Ai ni in dai za ta sha wahala ban damu ba. Za a siya wasu motocin.
Mama, za a siyo su kuma?
Ima.
In fatala mama, almubazzaranci ne, babu kyau, Allah ya hana mama. Kuma kin ga ba motar nan ce da su a gida ba, in ana ba ta wankin motocin nan ba ta iya ba, da sosan ƙarfe fa take wankin motocin nan. In fentin ya kukkuje a ajiyun ki ko a ajiyun Abba za a je a gyaro motocin nan. To kin ga ba gwara kar a bata kawai.
Kai Anas, ko dai ka fara tausayinta ne?
A'a mama, ba tausayinta nake ba. Wanda bai iya abu ba idan aka bashi mama, a ɗori kashi ko a ɓata igiya.
To shikenan, za a daina bata Anas.
Yawwa mama, yawwa, hakan dai yafi, kawai a daina bata.
Ba matsala.
Ta.
Ya wuce?
Eh, ya wuce.
To shikenan.
Ya wuce. Kuɗin da kika ce zan samu ɗin?
Amma yanzu ka ce ba damuwar kuɗi ba ne ko?
A to mama, ko kogi ma ai baya ƙin ƙari.
To ba matsala, za a ba.
Wai ne a gidan nan wai so kuke wai sai kaina ya buga ne? Duk abin da nake a gidan nan na ce ai kaza sai a kauce, in na ce ai nan sai yanzu na ga yarinyar nan a waje tana zance da wani, wai nan mata magana ta ce wai shi za ta aura. Ni take faɗa haka? Yanzu ba dan Allah ya sa ma an ɗaga auren nan ba, ke kin san da yanzu tana ɗakin mijinta.
Safiya?
Safiyan nake faɗa miki mana. Eh? Kuma ke in ita bata sani ba, ke kin sani. Kin san yadda muke da baban Anas ɗin nan. Eh? Saboda haka ba na so duk wani abu da zai sa ni in ji kunya. Duk shi nake so in kauce, amma ku so kuke lalle lalle sai kun sa na ji kunya.
Alhaji, dan Allah ka dinga haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, shi faɗan yanzu ba da wuta wuta ake yin sa ba. Ko me ka gani a hankali ake bin sa. Ka yi haƙuri dan Allah ka ƙyale yarinyar nan, ka yi haƙuri. Kuma da kake cewa ina sana, wallahi ni ban sani ba, aikensu ne ita da Ummi. Ummi ta shigo ita ban ganta ba.
Yanzu ina Safiyan take?
Ta shigo da gudu ta shiga ɗaki ta rufe.
A tana cikin ɗaki ma?
Tana ciki.
Bari in je in same ta.
Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, dan Allah Alhaji ka yi haƙuri, shi ɗan yanzu ba da zafi ake yin sa ba, ake bin sa ba. A bi ta a hankali, dan Allah ka yi haƙuri. Tunda dai ka kafa dokan nan dole mu bi dokan nan, dan Allah ka yi haƙuri Alhaji. Ka yi haƙuri dan Allah. Kuma zan same ta in mata faɗa da kake cewa da sani na, ni ba sani na. Unguwa na aike su ita da Ummi, ni ban san yadda aka yi ba. Dan Allah ka yi haƙuri.
To yanzu ake so in yi?
Ka yi haƙuri.
Naja.
Na'am mama.
Ke kin zo kin yi tsaye. Baki ce mun komai ba. Ki gaya min mana me yake faruwa? Na san dai wannan zuwan naki ba banza ba.
Mama, to ai abin ne ya fi ƙarfi na.
To, menene yake faruwa wai?
Na tora tawa damuwar mama, sai na gaura tafi tawa akan hanya.
Subhanallah. Ki faɗa min Naja, menene?
Mama, banni in huce kawai.
Ikon Allah.
Wai mama, kin san wani abu kuwa? Ina towa fa akan hanyar zuwa gidan nan fa. Can fa na gabawa fa da shi da wata budurwa a ƙofar gidansa suna zance.
Zance?
Eh mana mama. Ah, mama, mama, mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, mama zo ki zauna. Na shiga uku, inna lillahi. Sannu mama. Sannu. Sannu. Wayo Allah. Sannu. Sannu mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Wayo. Sannu mama. Sannu mama. Ni na shiga uku, ni na ja na shiga uku. Ai ni na manta kina da hawan jini da ban gaya miki ba. Na shiga gadi na wayo. Wayo Allah, na shiga uku, ni na ja na shiga uku. Ni na manta tana da hawan jini da ban gaya